Wannan wani mai kuɗi ne ya ga yarinya ta zo tana tafiya da fanke a kanta, sai ya fara zubar da kuɗaɗensa, yana zubar da kuɗaɗensa, sai ga yarinya tana ɗiban kuɗin. Yarinya ta gama ɗiban kuɗin nan, ta ce ta samu kuɗin da ta yi wa babarta magani. Bayan ta faɗa ce, kai, anya kuwa ba zan ɗauka kuɗin nan wa babata magani, saboda kuɗin nan ba nawa na haram ne, bari in bi shi in bashi. Nan ta bi shi da gudu, ta ajiye kayanta a gurin a ajiye. Wani yana zuwa bayan ya kayanta kawai ya ɗauke tafi da kayan nata ya tafi da shi. Ita kuma nan gashi ta zo gidan, ta ci gidan da ya shiga, ta ƙwanƙwasa, sai gashi yaron sa ya fito. Ta ce yaron sa, ina mai gidan yake? Ce ki dalla mata matsa nake ma kace banza maka shofi. Ta ce wani abu ne zan bashi. Ce me yake ne zaki bashi? Ta zaro kuɗi, ce wannan kuɗin sa ne ya zubar da zan bashi. Sai ce kawo nan inda wuri ne, kawo nan zan bashi. Ashe yana sama yana kallon sa, yana kallon me suke yi. Sai ta rubuta ta ce ga takardan, Allah ka bashi idan ya zo. Yace zai bashi kawai, sai wuri takarda a cikin dustbin. Bayan ya zo mai gidan nan sai ce da Allah wata yarinya ta kama wani saƙo. Sai ce a'a, bata kama komai ba wallahi Allah ni kaga na ta bar ma da an hau sama. Sai to shikenan, hau sama. Ashe ya ga me ya faru, sai ɗauko takardar da yarinya ta rubuta abun nan. Gashi ta dawo ta ga babu kayanta nan. Ta ce inna lillahi, ina kayan take? Ta dinga kuka. To bayan da za ta yi, ta zaune can tana zaune a wannan lokacin, sai ga mai mutumin da ta ba wannan kuɗin nashi ya dawo. Bayan ya ce ke, ta ce na'am malam, na baka, na bada abu a ajiye maka, an baka kuwa? Sai ce wallahi ba wanda ya bani. Ta ce inna lillahi, kuɗin da kayar na ɗauka na bar a baka. Ya ce amma na ga takardar ki bani, amma to bari mu gwada wannan mutumin, mai gadi na ne, bari mu gwada shi. Mai gadi na ne yana cuta ta, amma nayi gane ban gane ba, amma so ki gwada mu gwada shi. Nan gashi ta zo gurin ce mai gida ya ake ci, ga mai gidanka ya yadda ƙara yadda kuɗi, dan Allah ka bashi idan ya dawo. Ya ce to zan bashi, ke dai bari kawai, ke dai ina miki godiya yarinyar nan. Ta ce dan Allah ka bashi fa, ƙarfe zo ka bashi. Ce ke dai jiki kawai, zan bashi insha Allah. Bayan ya tafi kawai sai ga yaron da kuɗi ya zo, ce kai me ya faru? Sai ce ba komai wallahi. Ya ce a'a, yarinyar ta ce ta ba kuɗi, waye me na ga kuɗi ta baka? Wace ne kuɗi me ta baka? Kuɗi ya ne na ce a kawo maka. Ya ce wallahi wannan ba kuɗin ka ba ne Alhaji, ba ta ba kuɗi. Ya ce ke zo nan. Ai sai gashi yarinyar ta zo, ce ke kin bashi kuɗi? Ta ce eh, na bashi kuɗi. Ta ce ƙarya yake, ƙarya yake mai gida, ba ta ban ko sisi ba. Ya ce kai malam, ta faɗa, ciro hannunka, ciro aljihunka mu gani. Ai kun nazara ga wannan kuɗi. Ce ayya, to ka gani, ashe da man kai macuci ne ban sani ba. Na ɗauka tsawon shekara shekaru ina maka gudunmuwa, amma wai kawai ban kuɗi na nan, daga yau ka bar gida na kore ka har abada, ba ni ba ka. Yace dan Allah ka ya ce dan Allah shi ka guri, na kore ka, ka tafi ka bani guri. Daga nan kuwa ya ɗauki wannan yarinya, ya ce zai biya wa iyayenta kuɗin wannan maganin da ake da buƙata. Ta ce ta gode, ta gode, Allah ya saka masa alheri. Sakamakon wannan abin da ta yi ta taimakon wannan mutumin da ya ɗauke ta aiki a gidansa kuma ya biya kuɗin aikin da za a yi mahaifiyarta. Daga nan ta zama yarinya gidan.